Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na 18. Ana haka kuwa sai ji ne yayi aure. Halin da kika shiga a lokacin ya tabbatar min da ke ma kina son sa sosai. Ko da na faɗa masa tashin hankalin da kika tsinci kanki, jikinsa yayi sanyi. Sai kuma cikin ikon Allah rikici ya bullo har aka fasa auren ku da Walid. Nan ne Mustapha ya sake ɗaura ɗamarar yaƙi. Abin da baki sani ba, yana da lambar ki. Ya sanar da ni yana samun saƙonninki da addu'o'i da gaishe-gaishe. A farko bai gane ki ce ba, sai daga baya. Ke abubuwa da yawa sun faru, na fi so ki ji labari daga bakin masoyinki. Ki haƙuri dan Allah idan abin da ya ɓata ranki. Sauda ta share hawayen ta gida kai, to me za ta ce? Ita yanzu bata san takamaiman abin da ya dace ta yi ba da ya wuce godiya ga Allah. Ta kasa cewa uffan akan maganar, kawai sai ta yi baya ta kwanta saman gadon gami da limshe idanu. Tun tana tunanin Mustapha da abubuwan ban mamakinsa, har dai ɓarawo bacci ya sace ta. Ba ita ta farka ba sai wajen 12, sai dai ta farka da ciwon kai. Ta so tafiya mama ta hana ta, dole sai da ta tsaya ta sha magani. Tana cin abinci wayar Zainab ta yi ƙara, tana kallon ta ta ɗaga tana yar dariya. Ranka ya daɗe yayanmu, barka da rana. Daga can aka amsa mata kafin ta saci kallon Sauda wacce ke tura abinci kamar mai cin dusa, don gaba ɗaya bakinta babu daɗi. Ga ta nan kusa da ni tana cin abinci kamar an yi mata dole. Daga jin batunka an kamu da ciwon kai. Sai a sanan ta fahimci da wanda take wayar. Ta dubi Zainab ƙasa ƙasa ba tare da ta ce uffan ba, ta sauke idanunta. Bata tsammata ba ta ga ta miƙo mata wayar tana dariya. Dan Allah ta wanke amsa. Babu wani jan aji ta karɓi wayar. Zainab ta miƙe ta fita. Ta ƙura wayar idanu tana duban sunan yayanmu da ke rubuce a kai kafin ta sanya a kunnenta. Hello? Ta ji ya furta da alama ba shine karo na farko ba. Ya faɗi a sanadiyar jin shirin da yi. Ina wuni? Ta yi magana cikin dakiya da sassanyen murya. Tana jin sa ya sauke a ce zuciya. Lafiya Mamin Nudarat. Ashe ban ce kake sanya wa zuciyarki damuwa ba? Kin ji har ciwon kai ya cafkan minki. Ta limshe idanu ta buɗe gami da dafe kanta. Mami Nudarat, ki taimaka ki bar sanya wa ranki damuwa. Ya ci a ce zuwa yanzu ta kau. Lokaci ne da yake ta a ce mun kula da junanmu, kin gane ko? Shine kawai abin da ta iya faɗi. Shiru ya biyo baya sai ƙara hawa da saukan numfashinsu, ƙarshe kuma ya ce, Allah ya baki lafiya. Zan san abin da zan yi kawai, ba zan jura hakan ba kuma. Daga haka ya katse kiran. Ta cire waya a kunnenta tana duba, me yake nufi to? Ita san bata fahimci komai ba. Me din ne ba zai jure ba, kada fa a ce ta ɓata ransa ne. Gaba ɗaya hankalinta kuma sai bai kwanta ba, don haka tana yin sallah ta tattara ta wuce. Tun ƙarfe 4 na dare ta farka daga bacci, a hankali ta cire kafafunta daga lallausan bargonsu zuwa ƙasa. Ta saka fitilar gefen gado ta kalli Mustapha, wanda ke baccinsa a natsa ba shi da wata damuwa. Wani murmushi ta saki, sanin da ta sanya mishi ƙwaya har biyu a cikin lemo ya sha. Tabbas har ta je ta dawo ta tabbatar ba wata matsala. Sauka dai ta ɗauki wayarta daga ita sai daga bacci iya cinya ta fice daga ɗakin. A gaggauce ta shirya babu ko wanka, don dama tana kan sharaɗin boka babu sallah babu salati, balle mu'amala ta hanyar aure. Ta ɗauki makullin motar ta tana mita. Ina zan iya sharaɗin kwanaki 20, a yau za mu je kawai a san abin yi. Haka dai ta sambatu tamkar zararriya. Domin ko maganar maido Sauda da ta ji daga bakin Momi Shema'u ta ƙara tunzura ta. Ba ta da matsala da mai gadin su, domin ko ta siye shi da kuɗi. Yawan gali mata ƙyauri ta fita. Hajiya Shema'u dai bata samu fita ba don ta rasa dabara. Karfe 6 da mintuna ta isa wajen boka. Ta sha tafiya cikin daji ko tsoro ba ta ji. Ya buga mata tsawo ganin ta ba san da ya buƙata ba. Ganin haka ta fashe da kuka. Ka taimake ni boka, zan mutu mutukar ban mallaki Mustapha ba. Aure yake shirin yi. Wata mahaukaciyar dariya yi kafin ya tamke fuska. Tashi ki tafi munafuka mai karya alƙawari. Aure ba mu kawa zai yi. Duk taimakon da yake buƙata sai kwana 20 ta cika. Ki tashi. A razana ta miƙe riƙe da takalmanta tana hawaye tana rawar itigi har ta nesa da boka tana jiyo razananniyar dariyarsa. Allah ya taimake ta har ta koma Mustapha bai fito ba. Ko ta kansa bata bi ba, ta faɗa ɗakinta ta hauro sa kuka. Maman da ta yi kira ta zayyana yau komai, nan ta hau bala'i. Ke bokan dajin ya ci abu kaza ta kazansa, ta lelayo a shari'a. Shi awa ƙaramin dan shirka, ki shirya ki fito ki zo mu canja sheka, auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Maganganun mahaifiyarta suka daɗaɗa ranta har ta saki murmushi. Haka suka yi sallama bayan ta kwantar mata da hankali. Shi kuwa gogon bai farka ba sai wajen ƙarfe 11 na safe. Ya farka da sunan Allah a bakinsa, a hankali ya dafe kansa da ke sarawa. Da kire buɗe idanunsa wanda suka yi mishi nauyi. Ganin hasken rana da Yahudu ya sanya shi miƙewa a gigice yana salati. Wufi faɗa ban ɗaki ya tsarki sannan ya ɗauro alwala. Bayan idar da sallah yana daga zaune saman dadduma yana mamakin irin baccin da ya sha, tamkar na mutuwa. Wayarsa da ta hau ƙara ce ta katse masa tunaninsa. Hannu ya sa ya cire ta daga caji gami da amsawa. Ogansa ke tambayarsa ko lafiya bai shigo ba. Ya ba da haƙuri gami da kawo uzurin ciwon kai ne, amma yana nan tafe yanzu. Kai tsaye wanka ya faɗa, bayan fitowa sai ya shirya tsaf cike da tunanin lemun da ya sha na ƙarshe, wanda ya tabbata shine ya sanya shi bacci, nan take ransa ya ɓaci. Zahida ce, ya faɗa a hankali. Ya so shiga sashenta sai kuma ya bawa banza ajiyar ta ganin zai makara. Mai gadi kawai tambaya ko yau akwai wanda ya shigo ko ya fita. Har da rantsuwarsa ya amsa da babu ko ɗaya. Zahida na duban sa ta windo don ko abin kari bai nema ba. Ta ƙara jin baƙin ciki ya cika zuciyarta. Mustapha kai nawa ne ni kaɗai, ba zai yi na zuba idanu kamar dusa da ba, wallahi baka isa ba. Ta faɗa a tsawance sannan ta soma shirin fita tamkar wata zararriya. Ya ɗaure fuska ta mau. A.
Akan me za a bari yaro na yana zuwa gidan wasu? Ni ban amince ba gaskiya. Wanda aka yi ban sani ba ya wuce, amma ba za a yi na biyu ba. Khalifa ke magana a zafafe sa'ad da yake zaune tare da iyayensa, sai faman huci yake yi. Malam Zakar wanda ya kasa yana duban sa ya ce, "To ai ka san da yake kai ne ka haife mu ko?" Jin abin da ya faɗa ya dan tsorata Khalifa. Yaushe sai irin da yau mutanen nan ya karye haka, lalle yayi sake. Ya mai da hankalinsa kacokan wajen aikata abin da ya sa a gaba, har ya shagalta da shi da watsi da lamarinsu. Ina magana ka yi shiru, kai ka haife mu ko kuma mu muka haife ka, da har za ka gaya mana abin da ya kyautu? Shakka babu ka ɗauke mu shashashan iyaye. Ba laifinka ba ne, duniya ke ruɗarka, amma akwai ranar ƙin dillanci. Ya ƙara shi a zafafe. Ko kuma Maryam wacce takaicin Khalifa ya cika ta, bata ce uffan ba, har Malam Zakari ya dora. Ka ji tsoron Allah Khalifa, ka tuna akwai ranar da za a tambaye ka game da ayyukan da kai, mai kyau ko akasin sa. ‘'Ya'yanka nake tausayi da kuma ƙarshen ka, ka gyara tun lokaci bai ƙure maka ba. Dan gabi mu kuma wannan kanka. Alhamdulillah ni Zakari ba kai kaɗai na haifa ba. Idan kai a yara na maza baka bi ni ba, ina da Muttaka, ina da Sadiq. Ina da iko akan na sanya su yi ko da ba sa so, kamar yadda nake da ikon hana su ko da ransa yana son abin. Ka ga rayuwar nan ba? Malam ni dai ai haƙuri please, ni dai kawai kada a ƙara kai min ɗana gidan wasu, dan ban gaza a kansa ba. Ya katse uban nasa yana ƙunƙuni, bai jira kuma bai fice daga falon, dan dama ko takalmi bai cire ba haka ya tako musu. Gwaggo Maryam bata san sanda ta fashe da kuka ba, tana mai juya kai gami da salati. Malam Zakaru kuwa mutuwa zaune ina mai cike da takaicin ɗan nasa. Sai da ya nutsa sannan ya haura rashinta. Kukanki hatsari ne ga rayuwarsa. Addu'a ita ce mafi kyautuwa abin da za mu yi mishi. Allah ya shirya mana shi. Jin haka ta yi shiru da kukan. Da a ce ma ya samu macen arziki shine ma za a sa rai, amma kana ganin fa matarsa bata ɗauki mu a bakin komai ba, ko zuwa gaishe mu ba ta yi. Murmushin da kai ce Malam Zakari yayi. Haka nan za mu kawo da kai mu ci gaba da addu'a. Shi dai Ubangiji ba ruwansa, idan ya so ko ba ta sanadinta ba sai ya shiryu. Mu ci gaba da miƙa lamuran mu ga Allah, zai wuce kamar ba a yi ba insha Allah. Haka ya dinga ƙarfafa mata gwiwa har ta samu nutsuwa. Misalin ƙarfe 2:30 ta iso Kaduna, tun a hanya gaban ta ke dukan tara tara ba tare ta san dalili ba. Har ta iso gidan nasu ba ta da nutsuwa cikakkiya. Suka gaisa da mai gadi cikin girmamawa sannan ta wuce. Sun gaisa da inna kafin ta wuce ɗakin ta ta yi wanka, ta shiryo ta fito. Sai da ta kammala cin abinci kafin ta shige ɗaki ta ɗan rintse. Ko da ta tashi wanke baki da fuska ta ta nufi falo. Inna na zaune tare da wata makwabciyarsa Maman Nabila, abokiyar karatun Inna a Islamiyya, wacce ta zama tamkar uwarta. Sai lissafe lissafe suke yi bata san ko na menene ba. Ganin ta yasa suka dube ta fuska sake. A'a, ashe amaryar tamu ta iso. Gaban ta ya faɗi, ta ɗan yi murmushin yaƙi kawai, dan a zaton ta zolaya ce. Zama ta yi jikin Inna ta soma gaida Maman Nabila. Duka Maman Nabila ta ɗaka mata a baya. Ke kam kin shiga uku da san jiki. Nan da ya zuwa sati 2 ai kuma kin rabu da innar taki. Ai kusan a gigice ta miƙe zaune, ta dubi wannan ta dubi wannan. Lura da ruɗanin da ta shiga ya sanya su murmushi. Inna ta miƙe gami da ɗaukar wayarta tana faɗin, kin ga bari na kirawo yaron nan mu yi maganar kayan abinci. Gaskiya kam da zafi zafi akan bigi ƙarfi. Faɗin Maman Nabila. Ita kuwa sarkin kuka har ta soma fitar da ƙwalla. Inna tana sanar ta fice don ta ba su wuri, Maman Nabila ta rarrashe ta. Ta matso kusa da ita. To kuma kukan na menene? Ke da cancanci ki godiya ga Allah da ya sanya zaki koma gidan mahaifin yarki. Wannan duk ba abin tashin hankali ba ne Saudi. Yaron yana da hankali, je ya zo gidan nan, gaskiya na yaba da nutsuwarsa. Ta ci gaba da yi mata kalamai na kwantar da hankali, tun tana kuka har ta ji zuciyarta ta sanyaya. Haka dai ta wuni sukuku. Tana da tarin tambayoyi sai dai ko Fa'iza da Karima ba su yi mata wani cikakken bayani da zai gamsar da ita ba. Dole haka nan ta haƙura. Zuwan Ismail gidan ne ya sanya ta ji shi ɗin ne daidai da ya amsa mata. Suka keɓe a ɗakin baƙi na gidan. Ya dube da fuskarsa ɗauke da annuri, wanda ta jima bata ga yayi irinsa a kwanakin ba. Ƙanwata, ki gode wa Allah a karo na biyu ya ƙara son ki da rahamarsa. Ki nitsi yanzu ki saurari jawabina kuma ki fahimta. Amma fa ba ni kaɗai zan miki ba, ina zuwa. Ta dube shi har ya fice. Ba jimawa ya dawo tare da Mustapha wanda ya haɗe cikin jeans da farar t-shirt. Gashinsa a nannaɗe tamkar mai shafa relaxer. Sai kuwa kwantaccen sajensa wanda ya taimaka wajen haskaka fuskarsa. Wata dariya suka yi da cafkewa wanda bata san manufarta ba. Suna haɗa idanu ya ƙara narkar da nasa cikin nata. Ta kau da kanta sannan ta gaida shi. Yau Mami Nudirat, amma ya zama a ƙasa, ta so ki dawo nan. Yayi mata nuni da gefensa, bata motsa ba. Ismail ya harare shi da wasa. Kai fa kana son jawo min raini ko? Ina wajen za ta zauna a saman kujera? Me abin da ya kawo mu ko kuma na tashi na baka cikin naɗin ƙasan yanda zaka warware? Ya shafi su masa yana dariya ciki ciki. Kai idan ma fa za a bi ta wani ɓangaren ni ne saman ka. To ai dole yanzu ni ke da girman tunda kanwata zaka aura. Suka dara gami da ƙara cafkewa, ita dai kanta na ƙasa. Duk daurewar ta sai da suka sanya ta murmusa, abotarsa kan burge ta. Ismail ne ya soma magana. To Sauda, kin san komai iko ne na Ubangiji. Allah ya kaddara za ku ƙara zaman aure tare da wannan bawan nasa Mustapha. Nan da sati 2 insha Allah za a ɗaura auren ku tare kamar yadda ya buƙata. Ki yi haƙuri bisa abubuwa da yawa da suka faru, ciki ku hadda na ɓoyen da yake miki. Don kuwa shi ke miki ɓoyo. Ni kai na zargi da san gano kalar tsanar da ya miki ne kai daga fahimtar ɗimbin san da yake miki. Ya ƙara shi yana duban Mustapha suka murmusa. Ita kuwa kanta yana ƙasa ta limshe idanunta tana murmushi yadda ba za su ganta ba. Can ƙasa ranta jinjina girman mulkin Allah take yi. Ta san shi kaɗai ne mata abin da kuɗi ba za su siya mata ba. Tunanin da ya katse sa'ilin da Mustapha ya ɗora maganarsa. Duk wasu saƙonni da yake samu daga mutane daban-daban, Mustapha ne ke aiko miki. Ki hatta da taimakon da kika sha samu a hanya wanda yake miki, a karan kansa yi ba wai dan an tilasta mishi ba.
Abu ɗaya dai da nake son ki fahimta shine, Mustapha shi ya kawo kansa wurin kawo da batun aurenki. Ranar da muka je ni da Inna, ranar ne kawo ke sanar da mu shine. Ni kaina ya shan mace ni, don kuwa a ranar muna tare da shi, ya ja ni mun je mun sasanta da su Malam Zakari. Ko da na amsa wayar kawo a gabansa, bai nuna min wata alama ba ta cewa shi ɗin ne ya aika. Sai a ranar ne tunanin ko yayi hakan don ya samu auren ki ya kuntata miki. Na ce Inna ta yi jira na. Kai tsaye gidansa na nufa na iske shi cike da farin ciki, yayin da ya riƙo hannuna yana cewa na taya shi murna ya same ki. Ya tabbatar zuwa lokacin na ji komai. Jikina kuma sai ya yi sanyi. Na tambaye shi dalilin da ya sa a ɗazun ya ɓoye min. Ya ƙyalƙyale da dariya, wai ya yi hakan ne domin ya fi son na ji daga wurin kawu. A nan ne ya zayyane min duk irin faɗi tashin da ya sha a kanki har zuwa turo miki saƙonni da ya dinga yi. Wannan yasa ban taɓa ɗauka hakan da muhimmanci ba. Hatta Inna ban sanar mata ba, sai a san da ke da ita kuka tashi hankulanku. Daga baya na faɗa wa Inna, ta ce ne mishi magana ya dakata kada ki soma zargin wani abu. Shi ne muka yanke shawarar sanar da ke cewa wani alhaji ne mai mata da tilin yara. Suka dara ita ma ta yi dariya ciki-ciki yayin da zuciyarta ke cike da farin ciki mai yawa. Kin ji yadda aka yi, sai ki tsarkake zuciyarki game da Mustapha, ki kuma hakikance cewa yana ƙaunar ki sosai. Allah ya sa a yi muna raye. Amma babban yaya, Mustapha ya faɗa da sauri. Bari na ga Inna. Daga haka ya tashi ya fice. Falon yayi shiru, kowannensu da irin saƙe-saƙen da yake. Ita dai kirjinta kawai bugu yake, dan bata san me zai fito daga bakinsa ba. Ga wata kunyarsa da ta mamaye ta ba tare da ta san dalili ba. Dawo nan mu gaisa. Ta wutsiyar ido ta dubi inda ya nuna mata. Ba musu ta miƙe ta zauna nesa da shi saman doguwar kujera. Ya matso kaɗan ya ƙare mata kallo yayin da fuskar take ɗauke da murmushi. Doguwar riga ce ruwan ƙasa a jikinta da mayafinsa. Ta ɗaga kai ta dube shi, ya ƙara narkar da ƙwayan idanunta a cikin nata. Gaba ɗaya ta ji tsikar jikinta ta tashi. Akwai tarin ma'anoni masu yawa a cikin idanunsa. Ta yi ƙasa da kanta tana wasa da 'yan yatsunta. Sauda, duk abin da Ismail ya faɗa tamkar ni na faɗa ne. Babu rage a abin da ya ce miki na aikata, duk a domin na rasa ta inda zan so fuskanta ki da buƙatata. Kamar ta tambaye shi dalili sai kuma ta fasa. Ita har yanzu ta kasa sakin jikinta. Gani take tamkar mafarki ne wanda ba za ta farka ba. Ba zato ta ji maganarsa kusa-kusa. Duk da ba su haɗa jiki ba sai da ta ji hucin numfashinsa. Me yasa ba ki son yi min magana ne? Ba ki san hakan na ƙwarata ba? Ta limshe idanu gami da muskutawa ta ja gefe. Ka yi haƙuri, abin da ta furta kenan. Ya yi murmushi cike da ƙara mamakin canzawarta. Wai har yau shine sau da ke yi wa laifi ta bashi haƙuri? Rayuwa kenan. Shikenan, na san zuwa wani lokaci zaki saki jikinki. Idan an yi aure zaki so mu zama ne a nan sashen da aka ware mana a cikin gidanmu. Kafin zuwa lokacin da zaki koma ɓangaren da zan gama gyara miki a gidana. Ya ɓoye batun hajiyarsa game da hakan don kare mutuncinta. Gaban ta ya faɗi, sai a lokacin ta tana da batun Zahida da kuma yadda za ta fuskanci iyayensa da ƴan uwansa. Ko ya aka yi ya shawo kansu? Ta girgiza kai, ba ni da zaɓi sai yadda ka tsara. Oke, me da me kike buƙata na shirin biki? Abin ya bata dariya har ta murmusa haƙurin da suka bayyana. Ina ita ina wani shirye-shirye kamar wata sabuwar amarya. Murmushi kike yi, ya faɗi a lokacin da ya durƙuso gabanta. Ta ɗaga ƙwayar idanunta ta dube shi, shi ma ya kafe ta da nasa idanuwan. Wannan karan babu wanda ya samu kuzarin kawai da ƙwayar idanunsa. Sallama Ismail ce ta dawo da su hayyacinsu. Da sauri sauri ta miƙe ta fice ba tare da yadda sun haɗa idanu da yayanta ba. Shi ko zubewa ya a saman kafet ɗin yana limshe idanu, yana mai da numfashi ga murmushi ɗauke a saman fuskarsa. Haramun fa, Ismail ya furta na mai ƙarasowa ciki. Mustapha ya ja guntun tsaki, me kuma aka yi to? Kallo. Ya wayance da miƙewa tsaye soma tafiya, cikin rashin kuzari zai zira takalminsa. Sai aka faɗa maka mun yi wani abin? Ismail dariya kawai ya jin ya ɓaro ta gaba ɗaya. Sai da suka gaisa da Inna sannan ya fito suka wuce ba tare da ya ƙara sanya ta a idanunsa ba. A ɓangaren Zahida kuwa, ko da suka je wurin wani malamin shirka ya nuna musu babu abin da zai hana a yi auren. Hakanan babu hanyar da za a iya cutar da su biyan sakamakon ibadarsu. Duk da haka ba su daddara ba, suka ci gaba da roƙonsa. Ƙarshe ya ga damarsa ce ta cin kuɗinsu, haka ya nuna musu zai yiwu. Suka lafta mishi kuɗaɗe, ya musu alƙawarin su bashi nan da kwana 3. Ko da an yi auren, to a ranar da ya mu'amala da ita za ta haukace shi kuma zai tsane ta. Idanunsu sun rufe, hakan ya sa su aminta da zancensa. Ita kanta Momi Shema'u ta yi farin ciki jin hakan. Khalifa kuwa a gefe sai sheƙi ayarsa yake da Zahida, zuwa yanzu jin son ta yake kamar zai hauka. Ita kanta ta soma jin daɗin mu'amalarsu, har ta kai da kanta takan ɗau waya ta yi kiransa akan su haɗu, musamman ma yanzu da sun yi faɗa da Di ɗinta. Di wanda ba kowa ba ne sai tsohon mijinta da saki uku ya gifta tsakaninsu, ya dawo masifar santa. Ta ce ta bar shi kenan, a ƙarshe ya shawo kanta suke sheƙi ayarsa a waje. Tsaye yake yana gyara maɓallin rigarsa, sauri yake idan za su yi tafiya da abbansa Katsina don yi wa mahaifin Aisha gaisuwar mutuwar mahaifiyarsa, wacce ita ɗaya daman ta rage masa cikin manyan iyaye. Ta shigo tana wani yatsa ne fuska. Kallo ɗaya mata ya tamke fuska. Duk ranar da ya fahimci kamar ta gusan masa da hankali ta hanyar abin sha yake taka tsantsan da lamarinta. Haka nan zuciyarsa ta soma zarginta. Sosai yanzu ya sanya mata idanu. Tambaya ɗaya mata a lokacin, dan me ta sanya mishi maganin bacci? Sai dai ta nuna ita san bata aikata ba. Bai ƙara ce mata uffan ba, sai dai ya ɗauke mata wuta. Ya ɗauki hularsa da agogo ya kama hanyar fita. Ta yi saurin tare hanyar, sannan ta durƙushe gami da riƙo ƙafafunsa ta fashe da kuka mai sauti. Namijin da ya san abin da yake kukan mace kan raunata zuciyarsa, don haka ya dube ta. Me kuma ya faru? Ya yi furcin a tausashe. Ta miƙe gami da shigar da jikinta ƙirjinsa ta rungume tsam. Ka yi haƙuri please abban baby na, na yi maka ba daidai ba. Da gaske na saka maka maganin bacci a cikin lemo. Sai dai ban yi da mugun nufi ba. Kwanaki ne na ga baka samun isasshen bacci. Na yi ne don ka samu ka yi bacci ba tare da wata damuwa ta hana ka ba.
Amma ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Ya numfasa gami da rungume ta tsam, ya sumbaci gefen wuyanta. Ya isa to, na yadda da kalamanki. Ki daina kuka, baya min daɗi ko kaɗan, kin ji? Ta gida kai ta ɗago fuskarta, ta hau share hawaye yana taya ta da murmushi ɗauki saman fuskarsa. Amma kar ki ƙara kwatantawa, wannan ba daidai ba ne. Aikin nan kin ga biya na ake yi, bai kyautu na dinga wasa da shi ba. Ta gida kai sai kuma ta dube shi, yanda ya wani haɗe cikin dark blue shadda kamar wani ango, sai kamshi yake zubawa. Nan da nan kishi ya turnike ta. Ina zaka je alhalin yau Asabar? Ya hango kishi ƙarara a ƙwayar idanunta. Zan fita da Abba ne, Katsina zan je. Ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta tuna damar ta ce ta haɗu da Khalifa. Ta sauke ajiyar zuciya tana ɗan murmushi. Na yi zaton ai wajen Maman Nudura ta nufa. Ya girgiza kai, har ga Allah har cikin ransa ya ji daɗin ambatanta da ta yi. Ya girgiza kai, har ga Allah har cikin ransa ya ji daɗin ambatanta da ta yi. Mata gwanayen kishi, to kuka ɗan ba nan na nufa ba. Ni dai Allah ya bani haihuwa dan na san shi yasa kake son mai dota. Kalan da ya watsa mata ne yasa ta jin tsoron kar ya watsa taron. Ta yi saurin gyara zancen ta hanyar rungume hannunsa na dama ta kwantar da kanta saman kafaɗarsa. To abban bebi na, kai ma ka san dole ne kishinta, na tabbatar ka fi son ta a kaina. Ya dago da fuskarta, kake ƙara wannan tunanin. Kowace akwai irin matsayinta a zuciyata. Ni ba dan haihuwa zan ƙara aure ba. Na riga ta na san ta Allah ce, tana da lokacinta. Ke ma insha Allah wata rana zaki haifa min ƴan uku ma. Suka dara, har wajen mota ta raka shi, sai da ya shiga ta riƙe murfin motar. To abban bibi na, Allah kai ku lafiya. Ina son leƙa shago na mu yi lissafi. Amin, ba damuwa, sai kin dawo. Banda kai dare kin san bana so. Ta dara, wannan ba matsala bace. Ta rufe mishi ƙofar ya ja suna masu ɗagawa juna hannu. Badala Hotel. Sun mori junansu sarransu, baka jin komai sai gurnani da numfarfashi. Sai bayan tarnaƙi ya kwanta ne ya manna ta a jikinsa yana shakar kamshinta. Kin fi su. Ta yi murmushi gami da mannewa gare shi, sai dai bata ce uffan ba. Kin san me? Mm, ta faɗi tana mai limshe idanunta. Wallahi da a ce zaki zama mallaki na, da na fi kowa sa'a. Na yi miki alƙawarin zan yi duk yanda yake so. Babu ki babu zaman kishi da kowace kucakar mace, ciki ko har da Hanifa. Ta miƙe zaune ta dube shi, sai kuma ta tuntsire da dariya. Kamar ni da aurenka? Haba, kai ma ka san wasa kake yi. Mustapha shine mijin da kowace mace za ta bi ƙirji ta tutiya da shi, amma kai ta nuna shi daga yatsun kafarsa har zuwa fuska, sai dai Hanifa. Ya fusgo hannunta ta faɗa mishi har suna jin hucin juna, a zafafa yake magana. Kar ki nemi gaya min magana, da alama ita ma kin kwana biyu baki leƙa ta ba, ta zama ƙarƙashin iko na sai yanda ne da ita. Ke ma ki kiyaye ni, ina da abubuwa da yawa game da ki. Muddin kika nemi tozarta na, zan nuna miki kuskuren ki. Na ji labarin ma mijinki zai yi aure. Ki ji da kanki yanzu, don ko wacce zai aura ta fi ki shi umanci, ta iya takunta wajen miji. Ke ma maneji nake da ke a madadinta. Daga haka ya ture ta ta shiga mi da faɗawa ban ɗaki. Ta bi shi da kallon takeici, a ƙarshe ta jefe shi da fulu, sai dai tuni ya shige ban ɗakin. Kawai sai ta yi kwafa tana mai jin tsanar Sauda kamar zai faso ƙirjinta ya fito. Shirye-shiryen biki ya kan kama, inda Sauda ta koma wunin gidan Maman Nabila da ke faman yi mata gyaran jiki. Har wannan lokacin bata saki jikinta da ugan nata ba, duk wanda yanda yake sambaɗo mata kira. Ana saura kwana 8 biki, suna zaune a ɗakin Maman Nabila tare da Fa'iza, Munira da kuma Karima. Ita kuwa Sauda ta shiga gyara jikinta don fitowar ta kenan daga icen hayakin gyaran jiki. Sai tsarin da yinin da za su yi a gidan Ismail zai kasance suke. A haka ta fito ta riske su, ta zauna gefen gado tana goge jikinta. Munira ta sa hannu a jaka ta fito wata karamar jakar ta miƙa mata. Amaryar Mustapha, riƙe ki shirya tas yanzu. Ta dubi jakar ta yamutse fuska. Ni dai gaskiya abin nan ya ishe ni. Ko a baya ma ba su dame ni ba wallahi, ballantana kuma yanzu. Iye, Fa'iza da Munira suka haɗa baki wajen faɗi, yayin da ita kuma Karima ta toshe bakinta tana dariya. Yanda suka yi ma sai ba su dariya suka dara har Saudar. Ke tsaya, tsaya, ba fa abin dariya ba ne. Ke ai sai da gyara, kuma kake manta fa har haihuwa kin yi. To wallahi ki tashi tsaye. Ato, ga kishi yake shu'umar gaske. Mata ce guna kisa da kisisina kuma tantire yar bariki dan ina da labarinta. Fa'iza ta faɗi har da bugun bayan hannunta na dama da na hagun. Ko kaɗan bata razana ba sai ma ta murmusa. Bana shakkar ta a yanzu, ban san ko nan gaba ba. Kishi ne matsala ta kawai. Suka dara har da shewa. Da kyau amaryar Mustapha. Suka ci gaba da labarinsa har suka gangaro zuwa anko. Kayya, ku bar wannan dan Allah anti. Menene abin yin anko alhalin ba auren farko ba ne ba kuma na biyu ba? Ni wallahi bana so. Ta dage su ma suka dage, ƙarshe dai dole suka hakura ganin ta ki aminta. Mustapha a hanyarsa ta dawowa daga Katsina bayan sun tsaya sallah, ya ɗauki waya sai danna wasu lambobi sannan ya kira. Ƙara sau biyu a na uku aka ɗauka. Cikin girmamawa daga can ɓangaren aka soma magana. Yallaɓai, ina wuni? Lafiya, ka yi abin da na sanya ka? Eh, na yi. Ko motar ta babu a ƙofar shagon, awanni 6 ne bata zo ba. Na koma can gida kuma mai gadi ya tabbatar min da ta fita tun wajen 10. Kansa ya sara, ya cije leɓensa kafin ya jinjina kai. Shikenan, nagode, sai mun iso. Ya yi mishi fatan isowa lafiya, ƙarshe kuma ya ajiye waya ya faɗa dogon tunani. Jafar ne ya katse masa tunani inda ya ce ya zo su yi jam'i. Su uku damun suka yi tafiyar, har suka idar yana tattare da damuwa inda Zahida ta je. Ko da suka shiga mota ya kira ta, nan ta ƙara shaida masa cewa tana shagonta, yanzu za ta wuce gida. Ina take zuwa to? Ya jefa wa zuciyarsa tambayar da babu mai amsa masa sai itan. Alhamdulillah. To ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 19.
Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida kamar yadda kuka saba, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.